رد النبي صلى الله عليه وسلم ابنته زينب على أبي العاص بن الربيع بعد 6 سنين بالنكاح الأول، ولم يحدث نكاحا. رواه أحمد والأربعة إلا النسائي، وصححه أحمد والحاكم. An samu hadisi ga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya mai da ‘yarsa Zainab ya zuwa tsohon mijinta Abul As ibn Rabi bayan shekara 6 da aure na farko, amma kuma bai fari wani sabon aure ba. Wannan hadisin Imam Ahmad ya rawaito sa musnadinsa, al'arba'a sun rawaito sai in banda Nasa'i, ma'ana Ibn Majah da Imam Tirmidhi da Al-Hakim da Abu Dawud, sai aka cire Nasa'i dan da ya zama hamsa. Sannan wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam radda ibnatahu Zainab ala Abi al-As bi nikahin jadid. قال الترمذي: حديث ابن عباس أجود إسنادا، والعمل على حديث عمرو بن شعيب. An samu hadisi daga Amr dan Shu'aib daga babansa daga kakansa. Wannan isnadin haka yake mafi yawa zaka Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya mai da yarsa Zainab ya zuwa tsohon mijinta Abul As, amma da sabon aure. Imam Tirmidhi ya ce hadisin Abdullahi dan Abbas ya fi kyawun isnadi, amma abinda ake aiki a shari'a ana aiki ne da hadisin Amr dan Shu'aib daga babansa daga kakansa. Ma'ana ba a cewa a maida ba tare da aure ba, duk da yake shi wannan ya fi inganci. Littafin yana buƙatar sai an haɗe hadisan duka, sannan sai a yi tacewa, a yi tunƙa da warwara. A wannan hadisin ya ce da sabon aure, wannan kuma ya ce ba tare da sabon aure ba. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: aslamat imra'atun fatazawwajat, فجاء زوجها فقال: يا رسول الله، إني كنت أسلمت وعلمت بإسلامي وعلي إني كنت أسلمت وعلمت بإسلامي، فانتزعها رسول الله صلى الله عليه وسلم من زوجها الآخر وردها إلى زوجها الأول. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه، وصححه ابن حبان والحاكم. Abdullahi Abbas ya rawaito cewa Allah ya ƙara masa tashi da babansa cewa wata mata ta musulunta, fatazawwaja sai ta yi aure, faja'a zawjuha, sai mijinta ya zo, faƙala: ya Rasulullahi, sai ya ce ya manzo sallallahu alaihi wasallam, inni kuntu aslamtu, ni fa na riga na musulunta kafin mata musulunta, wa alimatu islami, kuma ta san na musulunta. Fantaza'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙwace ta min zawjiha al-akhari, daga mijinta na biyu, ila zawjiha al-awwal, ya maida ta zuwa mijinta na farko. Wanda ke nuna idan mutum ya musulunta, matarsa ta musulunta, fa huwa ahaqqu biha. To amma tattaunawar malamai, a hal yushtaratu az-zawaj ko la yushtaratu? Mutum kafirai guda biyu, miji ya musulunta, matar ita ma sai ta musulunta, za a sake sabon aure? Hadisin Abdullahi dan Abbas sai ya nuna ba za a sake ba. Hadisin Amr dan Shu'aib dan Abi dan Jaddi sai ya nuna sai an sake. To amma kuma za ka ga a mazhaba ta Imamu na Malik da sauran abin da yake galibi, za ka ga ba buƙatar sake aure. Haka ma ba kitabi, ahlul kitabi, idan kiristoci ne, miji ya musulunta, mata ta musulunta, ba buƙatar zuwa a ce kuma a sake wani ɗaurin aure, domin dama akwai akadi, akadin da ke nan rashin addinin su ba zai walwale shi ba bayan sun riga sun shigo addini. Saboda haka tunda ta san mijinta ya musulunta, ita ma ta musulunta daga baya, to ta fi cancanta mijinta na farko shi ke da haƙƙin ya riƙe ta, ba wanda ya zo ya aure ta daga baya ba.
Abu Dawud da Ibn Majah da kuma su suka rawaito hadisin. Ibn Hibban ya inganta hadisin, Imam al-Hakim shi ma ya inganta shi. Sai mu ɗauka wannan adadin wannan da wannan, sai mu haɗa mun kai babin gaba ɗaya, sai a yi bayani da za ka ga hukunci. Yawwa, ka riƙa bi, kada na baya warware.
Insha Allah malam.
To in Allah ya kai sati mai zuwa za ka karanta mana wancan, sannan shi kuma ne sai ka sake karanta. Zama muna sanin cewa kana riƙewa. Na bayan da na san yana, amma ba san abin da ya faru bayan ka tafi makaranta. To Allah ya taimaka, Allah ya saka shi. Sai za mu samu tasmi'i ko?